Kai, akwai wata cikin matan magabata ta ce manzon Allah ya ce ga wata za ta shiga aljanna. Sai Nana Fadima aka ce a hikayar, sai suka ce Nana Fadima, waɗansu suna cewa bai inganta ba, waɗansu suka ce a ya inganta. Suka ce to Nana Fadima sai ta ce bari ta je ta ga wannan matan, wani mata ne za ta shiga aljannan nan. Da ta je shine ta je sai ta ce to tana so a mata kitso. Sai matan sai ta ce to yanzu za ki zo kitso? Eh, bari ban tambaye mijina ba, sai na tambaye mijina. Kitso wannan fa su bare-bare kam ai ba kun ce kan miki kitso, kin zo kin zo, mijin ma ba sai ya sani ba. Sai ta tambaye mijin, wance fa ta zo za ta yi kitso a gwaje na, ka bani izini. Sai ya ce to na baki izini. Da ta tashi za ta zo gobe, sai ta zo da Usaini. Da ta zo da Usaini sai ta ce matan da ta zo, sai na faɗi ta ce mata ayya, gashi na tambaye miji ya bani izini, amma kuma ke kaɗai kika zo jiya, ban ce za ki zo da wani ba, yanzu kin zo da wani, bari in gaya masa. Ta ce kai, lallai ta ga mai bin Allah kenan. Kai, ta je sai ta koma gida ta yi haƙuri, tunda tana so ta samu ilimi ne. Mijinta ya zo, ta ce to gashi ta zo da Usaini. Sai ce a ba damuwa, in ta zo ki mata kitso kawai. To da za ta zo gobe, tunda ta zo da Usaini, Usaini Hassan kuma sai ce tunda an zo da Usaini ni ma yau da ni za a je. Sai aka bar Usaini a gida, sai aka zo da Hassan. Ana zuwa da Hassan sai ta ce ayya kash, jiya kuma na ce da Usaini gida kika zo, yanzu kuma kin zo da Hassan. To sai na tambaye mai gida na ya baki izini, ya bani izini. Kafin ba wajen taba kanta ba ta ce eh lalle wannan mata akwai bin dokokin aure. Shine ta tambaye mijinta, ta zo fa da jiya ta zo da Hassan, yau kuma ta zo da Usaini. Ya ce duk wanda ta zo da shi ki mata kitso kawai, ba komai. Nana Fadima ta shiga gidan, yadda suke ba da labarin, ta shiga gidan an zo ana kitso, miji yayi assalamu alaikum. Ko shaidanu suna bin ka, in kai sallama a gida to shaidanu sai su koma, ba za su shiga gidan ba. Ina fata an gane. Saboda haka ke kuma daga kinji in an ce assalamu alaikum, kar ki ce yes, come in." Wake baturiya, a'a, ki yi wannan amsa wannan sallama, wa alaikumus salam wa rahmatullahi habibi, sai ki faɗa haka. Shikenan sai Nana Fadima aka ce mata shiga shiga ɗaki, ga mijina yana zuwa. Tana smuggle, za ta kalli wani irin ɗabi'a ne matan nan take aka ce za ta shiga aljanna. Kawai sai ta ga matan nan ta falla da gudu, ta je ta yi sufa, ta rungume mai gidanta, tana share mishi gumi, ta riƙe hannunsa, kuma ta riƙe hannunsa fa, ba wai in kin tare shi ba ki bar shi. Ka san wata in ta tare shi kuma sai ta bar shi. A'a, in kin tare shi, in ma za ki bar shi, to ki zo gaban shi ki dinga tafiya, ki dinga catwalking, kina wani tafiya, kina busy, kina wani falli, kina farfasa, saboda yes, ya san mata ne mai biyayya. Kun gane? Saboda haka kawai sai ta riƙe hannunsa, tana riƙe da hannunsa. Nana Fadima tana kallo ta ce eh lalle wannan ta iya biyayya. Shikenan miji aka zo aka an shimfiɗe shimfiɗi, aka zauna, aka bashi ya ci, tana kallon shi, ya gama ci, aka wanke hannunsa, aka yi komai, aka ɗaɗɗauke kaya, aka matsar. Mai gida ya tashi ya fita, sannan ta dawo ta attending ɗinta, ta ci gaba mata da aiki. Amma ka kalli matanmu na yanzu, idan tana da ƙawa, wallahi in miji ya zo, wallahi ba za ta kula. Sai an ce wai sai ƙawaye ma sai su ce mata, ina ce mai gida ya zo, ki ce rabu da shi da Allah, baban Fatima, rabu da shi, rabu da shi. Wata mai dan imani imani in ta mata wazi ta ce ah to kin kai mishi abinci? Na kai mishi abinci, na kai mishi ruwa, na kai mishi komi. Ba ka ke yi ba. Nana Fatima ta ce ko manzon Allah, in manzon Allah ya shigo gidana, ta ce ko na ci na ƙoshi, in ya zo zai ci abinci, zan zo in zauna kusa da shi ta gefen daman shi. In na zauna da shi sai in dinga kallon shi, ina mishi labari. In mutum na cin abinci ba za a dinga labari ba. Na Aisha, wato ba zan dinga, Fatima yar manzon Allah ne, wato in ina cin abinci ba a so ana magana, amma idan ya ci ta umuki, in ya haɗe sai ta yi mishi magana, ta ce kai, yau ya aka ji, su waye da waye suka zo suka musulunta, su waye da waye suka zo, yaya aka ji da da'awa? Sai in ya sake ɗauka abinci kuma sai ta yi shiru, sai ta bari. Haka ake yi in ana zama da mai gida. Ba wai ya aika loman ba kuma ki ta bashi labari, zan je buki, a bani kuɗin anko, a bani kuɗin anko, a bani kuɗin na saye kafi zabuwa, na saye abun nan, na saye yan marmara, na saye taliya, na saye indomi, na saye haba haba. Wannan haka ake magana ma miji, ba full stop.
Ana magana a miji da aji ne ake magana. Ki kalli dressing mirror, yadda za ki yi magana, yadda za ki ɗan saki idon ki hakan nan, ki ɗan zuba mishi full, ki mishi dim.